A daidai lokacin da al'ummar wannan ƙasa take cikin farin ciki da murnar girbin cimakar noman daminar bana ne, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Bazoum Muhammad ya soma wata ziyarar aiki a cikin yankunan Doso a makon da ya gabata. Jaridar La Flam ta ce shugaba Bazoum Muhammad ya yi amfani da wannan dama domin jinjina wa al'umma da kuma yin kira gare ta da ta ƙara ci gaba da gabatar da wannan aiki na noma har ma zuwa lokacin rani, musamman a cikin yankunan garin Gaya inda al'umma ke ba da kai sosai akan ayyukan noman rani cikin garake da lambu inda ake samun tarin albarkatun noma. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce a gandarin noman rani na Sakwan Birni Gaya, shugaba Bazoum ya soma wannan ziyarar aiki wanda ya je ne akan wannan tsari na yaƙi da matsalolin ƙaramcin cimaka waɗanda al'ummar wannan ƙasa ke fama da su. Ta ce mai girma shugaba Bazoum Muhammad ya ɗau alƙawalin cewa gwamnati za ta ƙara mayar da hankula sosai akan wannan gandari domin neman shinkafa wadda al'ummar wannan ƙasa za ta amfana da ita. Ziyarar shugaban ƙasar ta samu karɓuwa sosai ga al'ummar waɗannan yankunan, inda ɗaya daga cikin 'yan majalisar dokokin yankin na Janju, Dipute Hamidu Changalla, ya sanar cewa al'ummar waɗannan yankunan ta gabatar da koke-kokenta da bukatunta zuwa ga shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Matsalar karamcin takin zamani da matsalar fama da al'amuran ambaliyar ruwa, ruwan kogin Dalal Mauri da na damana waɗanda suka mamaye cimakar jama'a a wannan shekara. Al'umma ta buƙaci a taimaka mata kuma a kawo mata agaji da taimakon gyaran babbar dig madatsar ruwa. Ga wannan matsala wadda yankin Jinju ke fama da ita, cewa da matsalar hanyar zirga-zirga ta motoci wadda ta lalace. Jaridar Leherisan ta ce yayin da a yankin Ɗan Katsari Dogon Dutse maganar neman samuwar ƙarin yanayin haɗin kan al'umma, kyakkyawar cuɗayya da juna tsakanin al'ummomi ne makasudin ziyarar da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya kai a ƙaramar gundumar Ɗan Katsari Dogon Dutse dai a makon da ya gabata. Jaridar ta Leherisan ta ce wannan yanki na Ɗan Katsari ya yi fama da lamarin harin 'yan ta'adda masu garkuwa da jama'a tare da neman kuɗin hansa a yankin iyakar Nijar da Najeriya. Jaridar ta ce to bayan godiya zuwa ga al'ummar Ɗan Katsari akan gagarumin tarban da ta shirya mishi, shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya jaddada wa al'ummar garin cewa ba da ɓata lokaci ba za a kafa wata bataliya ta jami'an tsaro Garde Nationale a garin Dogon Kirya domin ta kula da tsaron lahiyar al'ummar wannan yanki. Ta ce shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya karɓi tarin koke-koken al'ummar garin waɗanda magajin garin yankin ya sanar, kuma take yanke a nan ne shugaban ƙasa Bazoum Muhammad a gaban jama'ar garin ya sanar cewa za a magance dukkanin ilahirin waɗannan koke-koken na wannan al'umma, musamman kan maganar kahuwar matakan tattalin tsaro, tattalin kiwon lahiya, wutar lantarki, hanyoyin zirga-zirgar motoci da makaranta. Yo malam, kai kaga irin yadda aka tarbi shugaban ƙasa Bazoum Muhammad a ɗauka tun daga Gaya, Tsibiri, Dogon Dutse. Kaga irin yadda aka fito aka tarbi shugaba Bazoum, jama'a cewa suke sai Bazoum, sai Bazoum. Aka fito malam, jama'a mazansu da mata, samari da 'yan mata, matasa, ƙauye ƙauye malam kake ta gani ana jiran isowar shugaba Bazoum. Kaga abin kai malam. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce malam irin haka aka yi a garin Loga, a Falwal, Kware Mai Ruwa da Tsibirin Dogon Dutse. Kuma duk inda shugaba Bazoum ya je manufa guda ce, ita ce dai ta yin kira ga al'ummar yankunan da ta ƙara sanin mahimmancin haɗin kai, cuɗayya da juna da zumunci domin samun ƙarin kwanciyar hankali da zaman lahiya a cikin wannan ƙasa, ilimi ya bunƙasa, a samu wadatar cimaka, tattalin kiwon lahiyar al'umma, al'umma ta dinga yin shiga da fice da zirga-zirga a tsanake a kowane lokaci a cikin faɗin wannan ƙasa. Ayo kana haka lema ta yage, lema ta yage. Ƙungiyar farar hula ya Musa Sande ta cage gida biyu, ya Musa Sande ta yage, ta ɓarke. Kai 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 wayo kai mate. Jaridar Murya ta ce a ranar 13 ga watan Oktobar wannan da muke cikinsa ne ƙungiyar farar hula Yamsa Sande ta yi walle, wato na ganin irin yadda sanarwoyi guda biyu na waɗansu manyan wakilan ƙungiyar suka ci karo da juna, suka yi karo da karo sai rago ɗan akuya ya yi gasar kura. Wato ta ce sanarwa ta farko ita ce ta Ibrahim na Maiwa, kakakin ƙungiyar, wanda ya kiran wani zaman taro na ƙungiyar taron manema labarai a zauren ƙungiyar Sinad, kuma sai gashi kwatsam wata sanarwar ta kowarnatarkin ƙungiyar Saidu Abdullahi ta bayyana wadda ta kushe wannan sanarwa ta Ibrahim na Maiwa, tabbacin cewa kenan lema ta yage a ƙungiyar farar hula ta Emsa Sande. Jarida ta cewa ana nan kuma sai gashi wata sabuwar ƙungiya ta matasa 'yan sa kai matasan ƙasar Nijar, ƙungiya mai suna Jan, ta bayyana a Nijar. Ta ce wannan ƙungiya ta matasa 'yan sa kai na ƙasar Nijar ta yitar da Allah wadai akan duk wata manufa ta waɗansu ƙungiyoyi masu neman ta da zaune tsaye a cikin wannan ƙasa ba gaira ba sabai. Wato ƙungiyar farar hula ce wadda ke nuna ƙiyayya zuwa ga ƙasar Rasha da karnan Farautar ta. To shin wai ma shi wannan tumbuleke tumbeke da su waɗannan 'yan na iya amshin shatar ƙasar Rasha suke yi, meye dalilin yin shi ne kai? Jaridar L'Enquêteur ta ce, to shin wai ma suwa da suwaye wannan kulla-kulla ta kumsa ne kai? Ta ce a yau malam, ka duba ka gani, tun a ranar 18 ga watan Ut 2020, rana wadda mulkin Ibrahim Boubacar Keita na ƙasar Mali, wanda Kanal Assimi Goïta ya kifar da mulkin shi, daga baya irin hakan ta wakana a ƙasar Gine, kuma ta wakana a ƙasar Burkina Faso. To tun a wannan lokaci ne kake tashin haushi da kururuwar waɗansu 'yan ƙasa ta nuna goyon baya ga ƙasar Rasha, suna kushe ƙasar Faransa, musamman 'yan ƙungiyar farar hula ta 'yan Sasande. Jaridar ta ce 'yan farar hula da 'yan siyasa waɗanda suka kasa samun damar samun hawa kan karagar mulki ta hanyar ƙuri'a, ta hanyar zaɓe a cikin tafarkin demokaradiyya, to su ne kake tashi kana ta gani suna lullunka tarin manohohin gabatar da tarurrukan jerin gwano, taron gangami da manufar baiwa sojoji damar mai da hannun agogo baya akan tafarkin demokaradiyya wanda ke gudana a wannan lokaci. To hakan ne yasa wannan ƙungiya ta matasa 'yan sa kai 'yan Nijar, cewa da Jen, ta yi tir da Allah wadda zuwa ga waɗannan 'yan tashi mai kwaɗe ni ban tashi sai an bani. Jaridar ta ce, to wai ma abin tambaya a nan shine, shin suwa yake turo 'yan sandokin domin ta nuna ƙiyayya ga sojawan ƙasar Faransa a Nijar ne kai? Ta ce a'a, yau kamar da ƙasar Faransa ta gano, a nan gida Nijar ma an gano su, wato an gano cewa ƙasar Rasha tana da karnan farauta a cikin waɗansu 'yan horar hula na wannan ƙasa. Ba tantama malam, ana ƙoƙarin haɗa kai, al'umma ta haɗa kai wuri guda malam, a nuna kishi ga ƙasar Nijar, a samu ci gaba a cikin wannan hali da ƙasa take ciki, kuma a jiga wasu ana saƙa suna warwarewa. A yau ga dai mai ƙoƙari na haka, cewa da ɗan majalisar dokokin Janju, Dipute Ma'aza Hamidu Changalla, wanda ya jagoranci wata gasar wasannin kokowar gargajiya domin sada zumunci tsakanin al'umma matasa na garin Janju, Karakara da Zabori, irin da ya wannan da kasan shi ma ya kawo tashi gudunmuwa ga manufar shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ta neman haɗin kan 'yan ƙasa. To irin hakan ne Dipute Hamidu Changalla ya shirya wata gasar kokowar gargajiya a garin Jinju a makon da ya gabata. Gasawar ta samu halartar babban darakta DJ na kamfanin Sonusi, Tankari Muhammadu, da Umar Shekarau na Zabori, inda a nan ne Dipute Hamidu Changalla ya yi amfani da wannan damar domin jan hankulan matasan yankin da ta ƙara sanin mahimmancin haɗin kai, zumunci, cuɗaya da juna tsakanin al'umma, ta yadda za a samun ƙarin kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin wannan yankin, inda 'yan kokowa guda 30 suka kara da juna, an yi abin lafiya an ƙare lafiya a cikin haɗin kai. A ƙarshe dai ɗan kokowa garin Jinju shine ya lashe tukwicin farko, ya samu sabon moto sabo katakau da kuɗi sai jika 100. Ɗan kokowa na biyu na garin Zabori ne, shi ma ya samu sabon moto sabo katakau da kuɗi sai jika 55. Na uku ya samu jika 100, na huɗu ya samu jika 60. To kashi irin yadda ake so malam, haka ake so irin su Dipute Hamir Changalla a ziyarci al'umma, a haɗa kai, a tara jama'a, a yi wasa, a yi dariya, a yi zumunci, a yi wasa, a yi zolaya, ana jin daɗi malam. Balantana ma gashi da yake an samu albarkar noman damuna a wannan shekara, musamman ma a cikin yankin garin Jinju. Yayin da a nan haka ɗan majalisar dokoki Bukar Sani Zilli ke fama da ƙararraki har guda uku, wanda a ciki hada ƙarar jam'iyyar PNDS Tarayya. Jaridar L'Enquêteur ta ce Bukar Sani Zilli ya kasance babban wakili na hamshakin ɗan kasuwa Tahiru Mangal a ƙasar Nijar, wato jagoran kamfanin Max Air, kamfanin Max Air wanda shine ya mamaye kwangilar jigilar maniyatan ƙasar Nijar, maniyata aikin haji zuwa ƙasar Saudiya yau da shekaru. Ta ce to a wannan ɓangare ne na harkar jigilar maniyatan Bukar Sani Zillin ke fama da waɗannan ƙararraki guda uku. Ta ce da farko dai akwai ƙarar kamfanin ayyukan hajji da umara Almanasik, kamfani wanda ke nema ga Bukar Sani Zillin da ya biya shi kuɗin shi akan sha'anin jigilar maniyata. Ta ce ƙara ta biyu ita ce wadda bankin Sony Bank ya kai Bukar Sani Zillin dai akan sha'anin jigilar maniyatan. Sannan ƙara ta uku ita ce wadda jam'iyyar PNDS Tarayya take nema ga ɗan siyasar ta Bukar Sani Zilli da ya biya ta maƙudan kuɗaɗe sefa miliyan 270 waɗanda suka shafi aikin hajjin bana. Daɗa ƙaƙa ƙara ƙaƙa, kallo ya koma sama, shaho ya ɗau giwa. A jaridar Talanketar, sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan Radio Television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nike muku fatan a wuni lafiya, sai a makon gobe idan fa'alla ya yi.